الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan wannan, yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna amfani da wannan dama domin bayani ga yan uwa musulmai game da ainihin sharuɗan da ke sa addu'o'in su samu karɓuwa, musamman wannan lokaci da muka tasamma na watan Ramadan. Muna da matsaloli daban-daban da bukatoci daban-daban, don haka akwai buƙata ya zama addu'o'in da muke sun samu karɓuwa. To dama da ita addu'a, kamar da muka sani, tana da sharuɗa, kuma tana da rukunna, kuma tana da sabubba, kai har ma da hikahikai da lokuta. Saboda mutum ya samu a karɓi addu'arsa, akwai wasu sharuɗa. Wayansu sharuɗan sun rataye ne ga ita kanta addu'a ɗin, wayansu sharuɗa kuma sun rataye ne ga shi mai addu'a ɗin, wasu sharuɗa kuma sun rataye ga ita kanta addu'a ɗin. Don haka abu dunkule, ga kaɗan daga cikin sharuɗan. Sharaɗi na farko akwai at-tadarru'u wal khawf wat tama, ƙanƙan da kai da kuma saka tsoron Allah a cikin zuciya da kuma tsammanin, wato fatar samun ijaba. Wannan sharaɗi ne mai addu'a ya zama yana da ƙanƙan da kai. Sharaɗi ne ya kasance yana da tsoron Allah. Sharaɗi ne ya kasance yana fatar Allah ya karɓi addu'arsa, akwai raja'i kenan, shi da tama. Allah ya bayani wannan a cikin ayoyi guda biyu a cikin Suratul Araf, wato aya ta 55 da kuma aya ta 56, inda Allah ke cewa: "Ud'u rabbakum tadarruan wa khufyatan innahu la yuhibbul mu'tadin. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wada'uhu khawfan wa tama'an inna rahmatallahi qaribun minal muhsinina." Wannan ayoyin guda biyu sun hada wannan sharadi. Allah ya ce ku kira ubangijin kuna masu kankan da kai kuma kuna masu jin tsoron sa, domin shi Allah baya son 'yan ta'adda, baya son masu tsallake iyaka. Ashe kaga na cikin wannan mun samu tadarru'i, mun samu kuma haufu. Sannan aya mai biyo ta, Allah ce kar ku yi barna a cikin ƙasa bayan gyaruwanta. Sai kuma Allah ce wa da'uhu khawfan wa tama'an inna rahmatullahi qaribun minal muhsinin. Ku roki Allah kuna masu jin tsoronsa, kuna masu tsammanin karɓar wannan addu'an, domin Allah ba ku kuma ku sani lalle rahmar Allah tana kusa ga masu kyautatawa. To kaga cikin wannan mun samu khawfu da tama'u. Don haka wannan sharadi ne daga cikin sharuɗan addu'a. Abu na gaba shine hudurul qalbi, ya zama a lokacin da kake addu'a ka halarto da zuciyarka. Kada zan kana roƙon Allah amma kuma tunaninka na wani wuri daban. A lokacin da kake roƙon Allah, ya zama tunaninka gaba ɗaya ka juyar da shi, ka mai da shi zuwa ga Allah. Akwai hadisin Abu Huraira, hadisin da Imam Tirmidhi ya fitar. Shi Abu Huraira ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, wa alamu anna Allah la yastajibu du'a min qalbin ghafilin lahin." Manzo sallallahu alaihi wasallam ce ku roƙi Allah ku kuna wa'anda kun kasa kankance cewa lalle Allah zai karɓa muku. Kaga hudurul qalbi kenan. Kuma ku sani cewa fa Allah baya karɓan addu'an zuciya wadda arab kanan na mai wasa. Don haka lokacin da ake cikin rafkanuwa, lokacin da ake cikin wasa, to Allah baya karɓan addu'anka. Don haka daga sharɗi mai addu'a lokacin da ke addu'a ya zama ya halarto da zuciyarsa ga abin da yake roƙon Allah ɗin. Abu na gaba shine hifzul batn min haram, tsare ciki daga haram. Wai ma'ana cin halat yana daga cikin sharuɗan karɓar addu'a. Ashe ba mamaki mu yi ta addu'o'i ba mu ga ijaba ba, saboda ainihin haramun ya yawaita a cikin cikunanmu. Akwai hadisin Abu Huraira inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa: "Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba." Allah mai tsarki ne, bai karɓa sai abun da ke da tsarki.
Kuma ya ce Allah ya hori mu'minai da abin da ya hori manzanni, ya ce ya ayyuhallazina amanu kulu min at-tayyibati wa amalu salihan inni bima ta'maluna alim. Allah ya kira masu imani, ya ce ya ku masu imani, ku ci daga tsalkaka, ku aikata ayyuka na ƙwarai, ni masani ne ga abin da kuke aikatawa. Haka kuma Allah madaukin sarki a wata aya, wannan Suratul Mu'minun aya ta 5. Haka cikin Bakara Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu kulu min at-tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga daɗaɗan abin da muka azurta ku. Wato wannan ayoyin guda biyu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kafa hujja da su a kasancewa Allah tayyibun ne, la yaqbalu illa tayyiban. To daga baya sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wani mutum wanda yake mutumin yana tsawaita tafiya, mutum ne mai yamutsaccen gashi, mutum ne mai ƙura, wai ma'ana da kaga wannan mutumin da kaga alamun wahala, amma kuma ga ya mika hannayensa sama yana faɗi ya rabbi ya rabbi ya rabbi, wai Allah ka bani kaza, Allah ka kare da kaza, Allah ka yi min kaza. Amma sai annabi ya ce wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun, abincinsa haram, abin shansa haram. Annabi ce to ya za a karɓa wannan? Kaga ba za a karɓa masa ba. Kaga kenan cin halat yana daga cikin sharuɗan karɓa addu'a. Sannan abu na gaba, an yakuna min al-umuri al-ja'izati talabi wal fi'l shar'an. Abinda zaka roƙa ka ce Allah ya baka kaza, ya kasance abubuwa ne waɗanda ke ga shari'a sun halatta. Kar ka zo ka roƙi abin da bai halatta gare ka ba ga shari'a. Akwai hadisi Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yazalu yustajabu lil abdi ma lam yada bi ismin aw qadiyati rahimin. Ba za a gushe ana karɓan addu'an bawa ba matsau bai yi addu'a da abin da zunubi ba ko abin da yanke zumunta. Yanzu ka zauna kana roƙon Allah ya baka sa wata kai zina da ita, kaga wannan zunubi ne, ba a karɓa wannan addu'a din. To wannan yana daga cikin abubuwan da ainihin ke sa mutum lokacin da yake addu'a a karɓi addu'arsa, ya kasance ya roƙi abin da ya halatta ya roƙa ga shari'a. Sai abu na gaba, rashin gaugawa. Kar ka nuna yanzu yanzu na haka son a baka abin, domin Allah sadda ya ga dama sannan zai baka, ba sadda hake so kai ba. To mai addu'a kai ya gaugawa. Har yanzu akwai hadisi Abu Huraira, hadisin da Buhari da Muslim suka hitar, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa yustajabu li ahadikum ma lam yu'ajjil yaqulu da'awtu falam yustajab li. Ana karɓa addu'an ɗayanku matsawar bai gaugauta bai ce na yi ta addu'a Allah bai amsa ba. To da zaran ka ce ka yi ta addu'a Allah bai amsa ba, ka nuna abu gaugautar abin, to wannan addu'a ba za a karɓe ta ba. Don haka yana daga cikin sharuɗan karɓa addu'a kada mutum ya gaugawa. Wayannan abubuwa ne kaɗan daga cikin abubuwa masu yawa wayanda ke nuna ainihin sharuɗan karɓa addu'a. Daga cikinsu akwai dawama da ƙanƙan da kai, kuma kada mutum ya ƙosa. Akwai tsare zuciya a lokacin da mutum yana shi kadai. Akwai tsare harshe kada zan mutum yana faɗin maganganun banza. Akwai tsare ijiya kar mutum ya kalli abin da an ka haramta mai kallo. Kan sannan ko mutum ya kasance ya san cewa ba wanda ya isa biya wannan buƙatar sai Allah. To wannan game da abin da sha rukunan addu'a take kenan. Sai kaɗan daga cikin rukunanta. Ibnu Ata, wani malami, yana cewa addu'a tana da rukunna, tana da hikahikai, tana da sabubba, tana da lokuta. Idan rukunanta suka ta haɗu da rukunanta sai ta yi ƙarfi, idan ta haɗu da hikahikai sai ta tashi zuwa sama, idan ta yi muwafaka da lokaci sai ya rabbanta, idan aka yi daidai da sabubba sai a samu cin nasara. To rukunan da shine lokacin da mutum ke addu'a zai halarto da zuciyarsa, ya zama akwai tausayi, akwai nuna kaskanci da kankan da kai. Wannan su ne ainihin rukunanta. Hikahikanta ya zama mutum yana da ya zan da gaske ke yi. To gaskiya ɗin nan shi ke nuna addu'ar tana da kai. Sannan daga cikin sabubban ta yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Shi yasa ake son farkon addu'a ayi salati, tsakiyar addu'a ma ayi salati, ƙarshen addu'a ma ayi salati. Sannan lokutan karɓar addu'a suna da yawa. Akwai lokacin jijjihi, mun sa Nabi Yakubu yawa ƴaƴansa addu'a, zai musu alƙawari zai musu addu'a lokacin jijjihi. Akwai lokacin da ainihin ruwan sama ke sauka, akwai lokacin buɗe baki, akwai lokacin kiran sallah da iƙama, akwai tsakanin azhar da la'asar, akwai lokutan da mutum yake cikin wani matsi, wani yanayi na wahala, Akwai lokacin da mutum yana tafiya ko lokacin da bai da lafiya. Akwai lokacin da ake cikin sahu wajen daga addinin Allah. Duka wayannan lokuta ne wanda ke ana karɓar addu'a, kuma duka akwai ruwayoyi wanda suka zo game da wannan. Don haka idan sharuɗa suka tabbata, aka ainihin samu ainihin da bai biyu, sai a karɓi addu'a. Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu yana cewa kullu abdin da'a stujiba la, duk bawan da ya addu'a za a karɓa masa. Fa in kana allazi yad'u bihi rizqan lahu fi dunya udiyahu, idan abin da yake roƙo arziki ne wanda Allah ya rubuto mishi nan duniya, sai a bashi. Wa in lam yakun rizqan lahu fi dunya zukhira la, idan ko dama wannan abin ba arzikin duniya ba ne, to sai Allah ya aje masa har ya zo lafiya. Da fatar yawan musulmi mai ƙoƙari mu kiyaye wannan sharuɗa duk lokacin da za mu yi addu'a, musamman muna ainihin dab da shiga wani wata mai daraja, wani wata mai girma. Sai mu yi ƙoƙari mu kiyaye sharuɗa, mu yi ƙoƙari mu tsallake ayyukan mu, mu yi ihlasi, mu yi taharri, mu yi ƙoƙari ya zama duk abin da za mu sa a cikin mu ya zama halat, domin mu samu addu'o'i mu su karɓa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum.